Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, ma'ana ya halicce su bisa wata manufa ta gaskiya. Allah ba ya yi sama ba ne sakaka, Allah ba ya yi ƙasa ba ne sakaka, ba ya yi halittun da ke tsakanin sama da ƙasa ba ne sakaka, babu manufa. Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya ce da wata manufa ta gaskiya. Wannan manufan ita ce tauhidi. Ita ce tauhidi. Ka ga gagara misali yayi bayan yayi wani kuma ya gagara kwaikwaya. Shi kuma ba abun wani ya kwaikwaya ba. Duka waɗannan ayoyi dalilai ne masu ƙarfi da suke tabbatar da Allah ɗaya ne kuma ba abin bauta da gaskiya sun shi. Allah ya ce to ba ya halicci sama da ƙasa a banza ba ne, ba ya halicci ƙasai a banza ba ne, ba ya halicci halittu a banza ba ne. Akwai manufa ta gaskiya da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dukkan wannan halittu. Ashe abin da ke kanmu shine nazari zuwa ga waɗannan halittu da kuma ɗaukan izina da ke cikin waɗannan halittu domin mu tabbata akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Ma khalaqnahuma illa bil haqqi.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai don wasa ba, in ji Allah. Ba shiriri ta yasa muka halicce su. Kai ne kawai da a same ka me kake ka ce kawai ina hutawa ne. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima cikin samar da wannan abu. Ma khalaqnahuma illa bil haqqi. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai ba, Allah ya ce sai don wani dalili, wani haƙƙi, shine tauhidi. Inda duk abin da yake kewaye da kai kana kallon su, kana nazari a kansu, amma ka gagara kaɗaita Allah da bauta, to ai rayuwa ba a yi dace. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Allah ya ce ba mu halicce su ba sai don wani haƙƙi. Wannan haƙƙin shine kaɗaitakar Allah da bauta da kuma cancantarsa da a kaɗaita shi da bauta. Walakinna aktharahum, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah ya ce mafiya yawan mutane ba su sani ba. A wani ku ya ce ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Wa ma khalaqana as-samaa.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin ƙasa da sama. Allah ya ce wai mun halicce su ne a banza, haka kawai ba dalili, shiririta. Allah ya ce ba haka ba ne. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, ba mu da itatuwa da dabbobi da dukkan sauran halittu ba, batilan. Allah ya ce ba mu halicce su don shiririta ba, a banza muka halicce su ba. Zalika zannul ladina kafaru. Allah ya ce domin hakan shine zaton kafirai. Ita rayuwa ba ta da wani abu da aka shirya mata face kawai ka ji daɗi a rayuwa, amma ka ɗauki wani izna, a'a. Manur ka dubi ruwa da za ka ɗauka ka sha. Annabi ya ce in ka sha ka gode ma Allah. Yau inda ruwan nan zai tsaya a rasa, to ka zauna ka yi nazari me da me aka haɗa aka yi ruwan nan, wadda in ba shi ba za ka rayu. Don Allah akwai darasi ko babu? Zalika zannul ladina kafaru. Allah ya ce amma shine zaton kafirai, kawai in an sha ruwan kawai a ci gaba da rayuwa. To wanda yayi ruwan ba wani abu, ba wani abu. Shi wanda yayi ruwan, tunda dai ba kamfanin ku ne ta yi ruwa ba, har yau duk ci gaban da duniya ta yi a harkar technology da ruwan Allah ake aiki. To tunda ba ku kuka yi ruwan ba yanzu, don Allah wanda ya samar da ruwan, in kun sha ruwan ba komai, kawai sai ku wuce ku tafi abu. Jama'a mun fahimta?
Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ya ce rayuwa irin rayuwan arna. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kulun. Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah yatamatta'una suna walwalarsu, wa ya'kuluna a ci a sha, kama ta'kulul an'amu yadda dabbobin gida suke ci. Allah ya ce kuma haka da ku yi rayuwa. Kawai a ce baka da wani manufa, baka tsinkaya. Ka kalli shinkafar, ka kalli masarar, ka kalli dawa, ka kalli dukkan wannan abinci yadda yake tsirowa, kai dai baka isa tsiro da shi, amma da shi kake rayuwa. To yanzu wadda ya tsiro da shi din, tunda ba kai ba ne, ba a gidanku ake tsiro da shi ba, ba kuma ƙasar ku ce take tsiro da shi ba, yanzu idan kun ci kawai Allah ce sai ku wuce ku tafi abin. Yanzu shi wadda ya tsirar muku da wannan abincin ba za a saurare shi ba kenan? Allah ce to zalika zannul ladina kafaru, wannan shine zaton kafirai. Kawai kai rayuwarka. So idan ka biye ma wannan tunanin, wallahi banda rayuwar duniya babu abin da zaka yi. Shi kuma tsarin kafiri, kaga ko yan uwanka babu wanda kowa ya je nemi nashi. Haka ne, wannan saman da kake ganin sama da Allah ke ta buga misali, su fa ba su yadda wai saman nan rumfa ba ne. A irin tsaban nisantan nan ne yasa kuke ganin ta kaman sama. Muka ce kasan ma don Allah ya sa muna kanta ne. Ita ma da sun ce ba ƙasa ba ne, ba abu ne da za a iya takawa ba. To akan irin wannan tunanin kafiran waɗansu suke rayuwa. Saboda ka yadda suka ce saman nan ba rumfa ba ne, Allah ya ce rumfa ce. To yadda suka ce ba rumfa ba ne, wani kawai shi ma haka zai tafi ba rumfa ba ne. Kai in ka ce rumfa ne na ma kallon ba kawai. Rumfa ce ko ba rumfa ba ce? Rumfunan ma guda bakwai Allah ya ce. To duka ayoyi ne. Abinda yake hakki game da waɗannan al'ayatul kauniya shine ka dinga zama kana nazari. Wannan zai baka ƙarfin gwiwa wajen bin Allah. Inna fis samawati wal ardi laayatin lil mu'minin.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah ya ce inna fis samawati wal ardi laayatin lil mu'minin. Allah ya ce cikin halittan sammai da ƙasai, Allah ya ce akwai ayoyi ga mu'mini.